Mace wacce bata da kishiya, in ji wani malami mai hikima ya ce bata san daɗin aure ba.
Eh. Na?
Sai kina da abokiyar zama za ki gane matsayinki a wajen mijinki.
To.
Shi kuma namiji mai mata ɗaya, kana ji na ko?
Mhm. Eh.
Wato in kana neman abin tausayi, in ka sami mai mata ɗaya, ka manta kisa nan ta yawo a Najeriya ta tsohon nan da jami'an tsaro suka tare suka ce in bai fito daga mota ba su mai wulakanci.
To. Eh.
Ya ce da sojojin nan shi akwai wani wulakancin da ba taɓa yi ba a duniya.
To.
Shekarar shi 40 da mata ɗaya.
La haula wala quwwata illa billah.
Ka san kana da mata ɗaya kana iya cewa ina abinci na, ta ce baka san inda nake ajiye maka ba ne. Ina ruwan wanka na, ta ce in ka juya ka zuba min wani.
Mm. Okay, in ka juya wanda ta sa ko eh.
Eh, sai ka zuba mata wani. Ai aikin tare za ku yi. Ka san shi mai mata ɗaya yana da wasu darajoji guda biyar wanda yake da bambai da bai da mata ɗaya ba zai san wannan ba.
Eh.
Ka ga mai mata ɗaya ya iya ma yara wanka.
To na.
Saboda ko yana so ko baya so dole sai ta yi ciwo wata rana.
Eh.
Sai ta tafi anguwa wata rana, ballantana ace sun samu saɓani.
Eh.
Mai mata ɗaya iya ma yara wanka.
Ah.
Mai mata biyu ko uku ko huɗu ina san wannan.
Bai sani ba.
Shi ana can ana ayyuka ne yana bacci, an dafa can an kawo wannan an dafa, su suna ta ƙoƙarin gasa ne su ga yadda za su burge shi.
Wayyo Allah na.
Ai mai mata ɗaya juriyar da yake a dai duniya to za ga abin nan ba dama ne.
Allah ya saka musu da alheri. Eh.
To amma wani lokaci dole ce take sa su zauna da mata ɗaya.
Eh. To amma ba kawo biyar ɗin yanzu ka faɗi ɗaya mu je na biyu.
To kaga mai mata ɗaya ya iya girki da kansa, da indomi zai dafa maka shi.
Mhm. Mhm.
Mai mata da yawa ina iya.
Yes, yeah.
Mai mata ɗaya ya iya shara.
Shara.
Mai mata biyu zuwa uku zuwa huɗu ina ya san wata shara. Kai baka taɓa ai har mofin ya iya, ya goge nan ya gyara nan ya gyara nan saboda wannan ayyukan. Kai so kake sai na faɗi biyar ɗin kuma ba zan faɗe su duka ba.
A'a, ka faɗi biyar saboda eh eh.
Saboda abin da ke so in nuna mana mai mata ɗaya yana karɓar umarni ne shi. Kagan zai fita sai ya ce zan fita, sai ta gaya mai ƙarfe nawa za ka dawo. Kuma yadda ka faɗa ɗin nan ko kwanciya aure take yi da mutum gani take taimakon shi take, taimakon shi take. Shi yasa ita bata damu ba. Za ka zo ka tadda mace in bata da kishiya tana kwance da sarƙa a wuyanta da riga da ɗan kwali, wata ma da takalmi wata cire ba ma.
A'a.
Saboda ai duk bata saba da abubuwan da ya shafi gasa wanda ake taga wata tana yi a wajenta ba.
Mm.
To amma ƙalubalen da mai mata ɗaya ke fuskanta suna da yawa gaskiya.
Mhm.
Domin ita mata ɗaya kawai alherinta shine idan za ta yi faɗa sau da yawa da kai take faɗa.
Mm. Mm. Eh. Mhm.
Mafi yawa ba ta da abokin faɗa sai kai. Idan ka kawo wata ta samu abokiyar faɗa sai ka samu sauƙi, sai dai ka shiga tsakiya ka daidaita.
Eh.
To wancan kawai shine kaɗai advantage ɗin. Amma masu mata ɗaiɗai ina musu addu'a.
Eh. Eh.
Idan tsoro suke ji Allah ya cire musu tsoron.
To.
Idan kuma a'a zaman lafiya ne kai zaman lafiya to Allah ya ƙara zaman lafiya.
Mm.
Domin ka ga Hajiya tana kallo yanzu ka gani harara kamar take ba ma ni take harara ba.
Mhm. Eh, eh, to.
Dan bata ji daɗin wannan maganar ba.
To ai karatu ne ya bi ta kan.
Ba na ce a mata kishiya ba ne.
A amma abin da nake cewa ai karatu ne, karatun ya bi ta kan malami ya wucewa yake.
Ƙwarai.
Ai da yawa mukan ji aya da hadisi amma takan mu ya bi ta kan mu ya wuce.
To baran. To amma ka ga sanata da mata ɗaya, ɗan majalisa da mata ɗaya, gwamna da mata ɗaya.
Eh. Mhm. Mm.
Amma ka san zai wahala ga sarki ko malami da mata ɗaya.
Eh. Wallahi gaskiya.
In ka ga mutum da mata ɗaya to almajiri ne.
Eh?
Almajiri ne.
Wane irin almajiri?
In aka ce a'a wani ai malami ne, ce to ba malami almajiri ne. Shine mai mata ɗaya.
Bai kai malam ba.
Bai ƙarfi a ina ya kai malam.